Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda za ku yi withdrawing ɗin Hamster ɗinku zuwa Bybit ko kuma Binance. Daga farko dai za ku shiga Hamster ɗinku kamar haka, sai ku je airdrop section nan kenan, airdrop section nan gurin kenan. Idan kuka taɓa gurin, kuna taɓa zai kawo ku nan gurin. To abinda za ku yi shine za ku taɓa nan withdraw, gashi nan auction withdraw. Idan kuka taɓa shi, daga nan sai ku shiga. A yanzu zan nuna muku ne yadda za ku yi withdraw akan Binance Exchange kamar yadda kuke gani. Sannan wasu suna tambaya kuma da Binance da Bybit wanne ya fi, wace exchange ta fi su withdrawing. To zan iya muku wannan bayanin domin ku iya ku zaɓi wanda kuke ganin yafi ko kuma ku zaɓi abin da kuka fi gamsuwa da shi. Yanzu dai zan nuna muku yadda za ku withdrawing akan Binance ne. To sai ku taɓa Binance Exchange, za su tambaye ku, Do you have an Binance account?" Idan kuna da shi sai ku danna yes. Kun fahimta? Idan ba ku da shi za ku iya danna no. Za su ba ku referral link da za ku hau ta kai domin ku registration. To ni dai yanzu ina da Binance already, sai ku danna yes. Wanda idan baka da Binance, to kamata ka fara buɗe ta makan ka zo. In kuma baka da ita, zaka iya zuwa nan domin ka yi amfani da referral link ɗinsu ka yi registration, amma zai fi sauƙi ka je ka yi da kanka. In kai sai ka dawo ka danna kana da ita. To kaga already gashi nan ina da, na danna ina da Binance. To abinda suke buƙata shine idan kuka kalli auction number 1, gashi nan abun rubutu yana blinking a wajen, sun nuna Hamster depositing address. To abinda zaka yi shine zaka fita daga Telegram gaba ɗaya. Already daman kana da Binance account, sai ka je Binance. Wanda bai da Binance ya dan ya haƙuri, zan bayani akan yadda zai mallake ta gaba ɗaya. To idan ka shigo nan sai ka shiga a wallet kenan nan wajen, gashi nan wannan auction din zaka shiga, sorry, zaka shiga wallet auction nan kenan. Daga nan idan ka shiga haka zai buɗe maka kamar haka. Nan sama idan kuka kalla ga wani guri nan an sa overview. Bari in maka marking wajen da ku gane. Ga nan an sa overview. To nan zaka taba spot. Idan ka taba spot haka kamar haka, ka taba spot, spot wallet kenan, sai ka danna deposit. Ga alamar deposit nan yellow, sai ka danna. Idan ka danna alamar deposit kamar haka, yayi loading, sai ka zo nan wajen search sama, gashi nan wajen search, sai ka danna Hamster, Hamster haka kamar yadda kuke gani, sai ku rubuta Hamster, gashi nan HMSTR, sai ka taba Hamster Kombat. Daga nan zai ce maka network. Already daman Hamster yanzu network ɗaya yake da shi akan Binance, shine Ton coin, ma'ana Ton blockchain. Sai ka taba Ton. Kana taba zai bude maka da haka. Be careful, nan wajen yana da matukar amfani mutum ya iya sanin me address, me tag. Gashi nan memo shi ake kira da tag a wallet address. Ka rikita ku kawai. Abin da zaka yi shine zaka taba copy address, sai ka fita, sai ka je koma cikin Telegram ɗin ka dama minimizing ka, sai ka pasting ɗin wannan address ɗin da ka copy, da kai copy. Gashi nan, kamar yadda kuka sani, crypto address ba a copy ɗinsa, ba a kai copy, ba a ya mazance, ba a karanta shi. Kowa za ka kwama ta lati ba ma za ta karanta ba. Kawai sai dai kai copy, kai amfani da copy system na cikin waya, ka zo kai amfani da pasting system kuma kai pasting kawai. Daga nan bayan ka yi depositing, ka yi pasting din depositing address, sai ka danna memo, gashi nan kuna kallo. Sai ka koma cikin Binance kenan, minimizing din da kai, sai kai copy. Gashi nan ga alamar copy nan. Bari nuna muku alamar copy din ka ku ga ina danna mai bi baya indicated. Idan ka zo zaka copy address, nan zaka taba, ga alamun copy nan. Idan kai copy address ka je can kai paste, zaka zo sai ka dawo. In zaka copy din memo, sai ka copy, nan zaka taba wannan dan alamun paper ɗin nan guda biyu, sai ka dangwala shi. Kana dangwala shi, already memo yayi copy. Bari ku gan taba. Ina taba, za ku ga gashi nan an sa "copy successful" akan screen dina. To idan ka copy, sai ka back, sai ka koma kan memo ɗinka, sai ka danna alamar paste. Kana paste memo ɗinka zai fito. To idan akan Binance za ka yi, sai ka danna alamar saving nan kenan, saving auction. Bari in canja kala in samu correct da to a nan saving auction, kun gani. To abin da nake so in sanar da ku shine a nan gurin idan ka riga kai saving Binance, ka sani ba canji, domin ga wani nan anan sun in ka kalli nan wannan rubutun na ƙasa, gashi nan sun sa "After choosing, you cannot change withdrawing auction." Idan ka zaɓi Binance auction, ka tabbatar ba za ka taɓa canja auction ɗinka ba. Wannan shine. To daga nan bayan ka saving, direct abin ka zai processing. Ba wai nan take za ka gani ba, sai zai ka zaɓi dai withdrawing auction kawai. Nan withdrawing auction selection ne, ba wai kana withdrawing za ka ga Hamster ɗinka yadda ba, sai ranar listing maybe ko kuma kafin ranar listing, sai dai sun yi announcement mun ga me zai faru. Haka dai ake yi idan za ka yi withdrawing akan Binance. Sai kuma mu koma kan Bybit. Wanda kuma suke da ra'ayin Bybit auction, sai ka shiga Bybit exchange nan kenan. Idan ka shiga Bybit, idan kana da ita sai ka danna "Yes, I have it." Idan baka da ita, a wannan bidiyon kasansa, kasan video description, zan ajiye link Da za ka shiga ka yi rijistar a Bybit ɗinka. Idan ka yi amfani da referral link ɗina ka yi rijista, akwai bonus da ake bayarwa, airdrop insha Allah, wanda inda rabanka za ka samu. To idan ka shiga ƙasan wannan bidiyon za ka ga referral link. Idan baka da Bybit kenan, sai ka taɓa link ɗin, zai kai ka wajen registration. Zan yi bidiyon yadda ake registration Bybit insha Allah nan ba da daɗewa ba, shi ma zan kawo. Amma dai na san abu ne da ba zai gagara ba. Kawai abin da suke buƙata email ko phone number. Zaka iya registration da email, zaka kuma ka iya registration da phone number. Kawai zaka zaɓi option ne, email ko phone number, sai ka zaɓi wanda kake ganin yafi. Idan ka tabbata email ɗinka genuine ne, baka da matsala da shi, ka zaɓi email. Idan ka tabbata phone number ka tafi genuine akan email ɗinka, domin akwai wanda ba san yadda ake saita email ya zama perfect ba, ba wata matsala. Shi ma zan yi bidiyo akai, zan samu ku a wannan channel ɗin. Abin da nake buƙata domin ka amfana da duka wannan abubuwan da zan sa shine ka shiga YouTube channel ɗina, kai subscribe ɗinta. Insha Allah za ka samu bidiyo masu matuƙar amfani da suka shafi waya gaba ɗaya da kuma internet da ma kwamfuta da abin da ya shafi harkar cryptocurrency gaba ɗaya. Yanzu dai sai mu, idan ka zaɓi Bybit auction, sai ka fita, sai ka tafi kan Bybit ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi na shigo Bybit ɗina, gashi na shigo Bybit ɗina. To abin da za ka yi shine, idan ka shigo Bybit ɗinka za ta buɗe kamar haka, sai ka taɓa nan alamun asset. Daga nan sai ka zo ɓangaren deposit section, gashi nan. Idan ka shigo ka taɓa nan, sai kuma ka taɓa nan deposit option. Kana taɓa deposit option, sai ka shiga deposit what? Deposit crypto nan kenan. Deposit crypto sai ka taɓa. Akwai yadda ake P2P a Bybit, duk dai zan muku bayani dalla dalla. Sai ka shiga deposit crypto. Idan ka taɓa shiga deposit crypto, sai ka shiga Hamster, sai ka yi searching ɗin Hamster. Sorry, sorry, sai ka yi searching ɗin Hamster. Business section, sai ka yi searching ɗin Hamster, amma zai fi kai searching ɗin shi da HMSTR. Gashi nan kamar yadda kuka gana yi. Dan da na sa Hamster ɗin ɗazu na ga bai yi indicating ba. Gashi nan, sai ka danna HMSTR, sai ka duba ƙasa, gashi nan Hamster Kombat ya fito. Za ka jira, idan ya login zai baka TON. Gashi nan, sai ka taɓa TON, TON blockchain kenan. Idan ka taɓa, inda kana bibiyar al'amuran da suka shafi crypto, duk zaka fahimci me blockchain, menene network, duk zaka fahimta a hankali insha Allah. To abin da zaka yi shine, shi ma dai the same thing kamar wajen Binance, zaka taɓa nan alamar da wannan alamar domin yin kwafi. Yanzu me muke so mu kwafi shine, muna so mu kwafi din wallet address na Hamster. Gashi nan nayi kwafi. Sai ka koma cikin Telegram ɗinka, sai ka shiga. Gashi nan, sai na zo kan wallet address. Ku lura sosai, kan nan na zo na paste ɗin address, kan Hamster address. Yawwa, daga nan sai me suka ce? Sai memo. Sai ka kuma koma ga wajen memo again, nan wajen shi ma sai ka danna kwafi. Kakka zo kai kwafi din memo din Bybit ka sa a na Bybit a Bybit, na Binance a Binance. Yawwa, sai ka zo kai kwafi memo. Gashi nan na yi pasting din memo. Sai suka ce kuma, amma sunan ba shi kenan ka gama aikin ka ba, akwai Bybit UID. A ina ake samun Bybit UID? Ba je Bybit nuna muku. Idan ka koma Bybit, bayan ka kwafi wallet address, ka kwafi memo, sai ka yi back, sai ka yi back, ka kuma home, ka kuma free, sai ka taɓa ɗan alamar mutumin nan gurin. Gashi nan, sorry, nan kana taɓa wannan ɗan alamar kamar haka. To a ina za ka kwafi ɗin UID ɗinka? Anan shine nan gurin ne, nan gurin ƙasan sunanka, ga wani guri na an sa UID, na za ka taɓa kai kwafin. Ga wani ɗan abu nan, shi ma alamun kwafi ne. Gashi nan za ku ga na pencil ɗin shi a nan gurin, alamun kwafi yake. Bari in cire rubutun, za ku gan shi a fito yanzu sosai. Gashi nan, ga ɗan alamar, iya alamar za ka dangwala, za ka ga gashi nan ya sa "copy successful". Yawwa, kana taɓa sai kai back, sai ka koma, sai ka shiga wajen Bybit UID. Gashi nan, sai ka danna. Kana danna kamar haka, option ɗinka ya sai ta complete. Me za ka yi kawai shine za ka danna save and choose. Kana danna shi kenan. Shi ma dai ga wani nan a ƙasa kamar dai ɗazu. Idan ka zai choosing ɗin wannan option ɗin, ka sani babu dama ka canja. Bayani akan wanda bai san a ina zai yi withdrawing ɗin Hamster ɗin shi ba, ma'ana a Binance ko a ina ko a Bybit. Magana ta gaskiya, Bybit ita ce the biggest exchanger in the world, exchanger, crypto exchanger ta kowace girma. To a taƙaice, idan baka son wata kwana-kwana, wata matsala wajen listing token, lokacin da aka ce listing a time, amma listing ɗin abu babu wata matsala, ka zaɓi Binance. Domin an yi a baya mun gani, sun fi kowa engineers team, sun fi kowa engineers team haka wanda za su yi ma abu successful a crypto ba tare da an samu wata matsala ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Binance ita ce exchanger ta biyu da mutum ya kamata, a Bybit ita ce exchanger ta biyu da mutum ya kamata ya withdraw ɗin Hamster ɗinsa. OKX, kamar yadda kuka sani, za su iya barin Najeriya ko ma sun bari, ban sani ba saboda bana bibiyar su.
Abinda kuma zan shawarci, ni a gani na, zan shawarci wanda yake cikin harkar nan. Idan kai a cikin harkar nan kake, ma'ana ka daɗe a duniyar crypto, to ka zaɓi Binance. Idan kai kuma ba a cikin harkar nan kake ba, yanzu ka shigo ta, magana ta gaskiya ka zaɓi Bybit. Me yasa na ce haka? A Binance yanzu ba a P2P, ma'ana ba za ka iya withdrawing kuɗin ka su koma naira ba. A Bybit ne ake P2P a yanzu. Abu na uku kuma shine, a Bybit za su iya baka airdrop, a Binance ɗin ma za su iya baka, amma dai a Bybit, a Binance dole sai ka yi withdrawing token ɗinka akan address, akan waye. Ma'ana dai akwai shige-shige wanda ya saba ya iya crypto sosai ne zai bypass ɗin. Ma'ana in dai kai sabon zuwa ne, gaskiya kai amfani da Bybit. Ga wanda kuma suke da account guda biyu, to kaga su normal ne, sai su a Binance, sai a Bybit. Ba zan taɓa manta ba, airdrop ɗin da aka bani a Binance da na claiming Notcoin, na samu wajen $100 kawai airdrop. Kun fahimta? Haka akwai profit sosai. To idan kai novice ne, sabo ne a cikin wannan harkar, ina baka shawara kai amfani da Bybit. Ya za a yi ka mallaki Bybit? Shine ka duba link ɗin wannan bidiyon, akwai referral link ina, ka danna, kana shiga ta ciki za su baka wajen sa email ko phone number, sai ka registration ɗinka successful. Wannan ita ce hanyar da ake bi a yi withdrawing ɗin Hamster zuwa exchanger Binance ko Bybit. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Muna da buƙatar ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.